Ana ganin wannan aiki ba wai na mata ba ne ba, na maza ne. To amma tunda iyaye suka amince kuma suka yi addu'a a ciki, an wuce komai. Mafi yawancin garuruwa sun samu ci gaban da mata kan iya fita su gyara, su yi aikin da ba nasu ba, amma a nan arewa mu gaskiya babu irin hakan. To hakan ya ja hankali na ganin cewar ina buƙatar nima in shiga irin wannan yanayin. Aƙalla mun ɗau shekara ɗaya muna koyan aikin. Duk da dai ba wai aikin motan ba kaɗai, hatta motan sai da aka fara koya mana saboda duk yana cikin aikin da ake yi. Na ɗauki fannin gyaran inji, amma shi inji ba abu ne mai sauƙin iyawa ba cikin ƙanƙanin lokaci. Amma alhamdulillah na zo ni na iya wasu abubuwa daga ciki. Musamman side ɗin kuma ƙafa, nakan ɗan taɓa aikin side ɗin ƙafa, alignment, wheel balancing da dai sauransu. Na samu abin da na dogara da kaina, zan yi wa kaina kuma in wa wani na. Kamar yanzu abin da ya fi ɗaga mana hankali wajen aure, to alhamdulillah na gama da wannan ɓangaren kamar harkar kayan ɗaki da sauransu. Hakan ya sa nake ƙoƙarin janyo 'yan uwana mata a cikin al'amarin, saboda shi wannan aiki ne na dogaro da kai kuma yana da mahimmanci.
Muna gyaran mota kamar 406, Honda, Toyota, sannan da sauran dai motoci haka. Kamar yadda nake alfahari da gwamnati, nima idan na miƙe za ta taimaka min. Idan ta taimaka min, nima in na tashi na ƙasa da ni zai samu ƙwarin gwiwar da za a kawo shi, nima in taimaka mai ya yi sama. Saurayina mun samu matsala da shi saboda ya nuna cewa baya buƙatar wannan aikin saboda aiki ne na maza. To amma daga baya na mai bayani, sannan kuma ya fahimta. A yanzu yanda muke, ba wani ba zai zo ya ce don Allah taimaka min da ko 100 ko 50 ka gagara basa ba, saboda kana zuwa ka fita kuma kana samun abin da kake nema. A wannan ne na samu kamar na sai fili haka, kuma ina fatan nan gaba in sai ko abin hawa ne don zuwa gurin aiki da zai komar da ni gida ya kawo ni gurin aiki.